Malam, kana rayuwa cikin mutane, ka riƙa fahimtar mutane. Mutane kala-kala ne. Duk mutumin da kaga ya tsayu tsayin daka yana ƙoƙarin zubar da mutuncinka a cikin al'umma, so yake koya ya ji wani ɗan kuskure naka sai ya yaɗa shi. To ina mai tabbatar ma ka yi taka tsantsan da shi. Maƙiyinka ne nan ba ɗaya, ka kula da shi. Ya rasa yanda zai ya cutar da kai ne sai ta wannan hanyar da ya cutar da kai. Da haka yanzu duk inda kake da ƙima gurin mutanen da kake da mutunci a gurinsu, su zo riƙa bibiya, ai ka yi kaza, ai ka ce kaza, ai baka kaza. Duk inda ya ji laifi koya yake naka sai ya je ya yaɗa. Wai so yake yanda baka da mutunci a gurinsa, su ma sauran al'umma su ɗauke ka a matsayin mara mutunci a gurinsu. Ƙoƙarinsa ya zubar da mutuncinka, in ma sanadiyar wani abu da ya faru a tsakaninku, in ma kuma sanadiyar wani abu da Allah ya maka na ni'ima, shi kuma yake hassadar wannan abin baya so. Da haka yaya zai yi? A bari ya san yadda zai ya riƙa ɓata ka, ya riƙa aibata ka. Wannan duk wanda ka ga yana ma wannan, wallahi cikakken maƙiyinka ne. Amma kakka damu, Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In dai kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, ku yi watsi da su, su ta abin da za su yi, wallahi duk kaidin da za su ƙulla muku ba zai cutar da ku ba. Ba yanda za a yi a ce kana ƙaunar mutum, ka ga alkairansa, ka rufe, ka yi shiru, ka ƙi faɗa, amma kuma koya ya ɗan yi wani abu na kuskure, kai ne faɗa can, kai ne faɗa can, kai ne faɗa can. Allah ya ji kan wani mai hikima yake cewa in yasma'u dhallatan daru biha farahan anni wa ma alimu min salihin dafanu summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi wa in dhukirtu bi sharrin indahum adhanu. Yake cewa to da sun ji wani abu na kaskanci sai su ɗauka su ta yaɗawa, su ta yaɗawa, su ta yaɗawa. Za su tashi da abin cikin murna, dama abin da suke nema kenan. Amma idan suka ji wani abu na kirki na ɗa'a kuma sai su binne shi, su shiru kamar ba su ji ba. Summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi, lokacin duk da ake faɗan alkhairi na to su kurame ne, ba su kamar ba su ji ba. Amma wa in zukirtu bi sharrin indahum, lokacin da ake faɗan wani aibi na a wajensu, azanu, sai ga sun karo kunne, suna so su kiyaye abin da za a faɗa na muni a tare da ni don su je su yi mai su yaɗa. Wallahi azimu, ba yanda za a yi masoyinka ya maka wannan, ba yanda za a yi.